Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha. Insha Allahu, kamar yadda na yi wa mutane alƙawari cewa zan koyar da forex daga farko, yanda ake wannan kasuwanci na trading na forex daga farko har zuwa yanda mutum zai kasance yana samun na kashewa ba tare da ya damu da wani aiki a wannan ƙasa tamu Najeriya ba. Kuma wannan lesson namu zai zo da Hausa ne, ba wai za mu yi shi da ainihin yaren Turanci ba, sai dai kawai wanda yake buƙata ya samu advance na wannan trading ɗin zai iya yi mana magana, sai a sa shi a cikin VIP group. To amma idan mutum da ya yi magana, insha Allahu ya yi haƙuri kuma ya tsaya ya fuskanci abin da ake koyarwa, insha Allahu zai gane inda aka dosa, sannan kuma zai fuskanci me ake buƙata. So kamar yadda kuka sani shine wannan kasuwa ta forex kasuwa ce wacce ake haɗuwa mutane guda biyu, that is ana haɗuwa buyer da seller, wato mai siya da siyarwa, amma ba tare da ka gansu ba. Wannan a taƙaice kenan. Ina so na ɗan bamu introduction na shi ainihin wannan forex ɗin. So in aka ce forex market, ana magana akan harka hada-hada ce ta siyan kuɗin waje. Lokacin da zaka duba wannan kuɗin ya tashi ka siya, idan kuma okay ka siyar, idan kuma ya karye ka siya ka ajiye saboda gaba kai ma ka siyar ka ci riba. Sannan wannan kasuwa akan gane ta, ba haka kawai ake yin ta ba, ana gane ta ne gaskiya ta hanyar yin amfani da ilimi. Dole sai kana da ilimin wannan kasuwa tukunna zaka iya siya ka siyar. Haka kawai ba a shiga kasuwan nan a siya ko kuma a siyar domin a samu abin da ake buƙata. Kasuwan nan ta ƙunshi mutane guda biyu, wato mai siya da mai siyarwa kamar yadda na faɗa. Wato lokacin da kasuwa take yin ƙasa, to wannan mutane sukan siyar kenan, suna siyar da ainihin hajar su wacce suka siya. Za ta iya yiwuwa ɗazu, jiya, shekaran jiya, ko kuma watan gaba, ko shekara baya da ta wuce. So lokacin da suka siya suka riƙe, wato suka ɗan jira wasu ‘yan lokuta, sai su zo sai su siyar domin su samu riba. Kamar hada-hada yanda ake yin hada-hadar fili, shi ma wannan forex ɗin haka abin ya fuskanta. To dai wannan ina ɗan bamu introduction ne wanda za mu ɗan yi a yanda za mu yi bayani mutum zai yi ya dinga samun na kashewa, duba da yanayin yanda wannan ƙasa tamu ta kasance da kuma harkoki da muke samun matsaloli a tattare da su. Mutane za su yi mamaki, wai to ya za a yi kawai a ce mutum zai zo ya ga wani abu ja ya yi ƙasa, wani ya yi sama kore, kuma a ce wai zai samu kuɗi a cikin wannan? To wannan ba wani abu bane ba. Forex trading da muke gani, trading ko kuma in ce trading na forex shine idan kana da knowledge ɗin abun, insha Allahu baka da matsala. Kuma wannan abun idan ka tsaya ka iya shi, zai baka dama ka zauna a gida ka yi sana'o'inka ba tare da ka fita waje ba. Kowa da kowa yana wannan harkar, mace tana yi, namiji yana yi, yara suna yi, manya suna yi. To kai dan me yasa ba za ka zo ka gwada ta ba? Abin da kawai kake buƙata shine kana buƙatar ilimin abin wanda aka samu wanda ya sani zai koya ma abin nan yanda ya kamata, ba kuma wanda bai san ya abun yake tafi ba. In kuka fuskanta, za ku ga ina ta zane-zane. Waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda zan yi wa wasu bayani a kansu anjima. Shine nake ɗan ganin point point ɗin da ya kamata na ɗan musu wannan bayani. So wannan da kuke wannan kenan. In kai zooming, abin da kuke gani wannan dai da kuke wannan koren candle ɗin da kuke gani, mutane ne, mutane ne waɗanda ba a ganin su. Duk nan kuɗaɗen mutane ne waɗanda zaka gani wani ya siya daga nan, wani ya siya daga nan, wani ya siya. Su kuma waɗannan jajayen su ma wasu ƴan wani gida ne waɗanda suke representing na siyarwa a kasuwa. So insha Allahu a wannan class kawai dai ku dai abin da za ku yi, ku yi sharing wannan ga ƴan uwa, ga waɗanda kuke so su amfana, ku yi sharing wannan channel da su domin su ma su amfana, shi su su amfana da wannan garaɓasa. A yanda nake koyar da wannan forex ɗin, in dai mutum ɗaya ya zo, bana karɓan ƙasa da 40,000 nake fara koyar da shi. So kuma duba da yanayin yanda ƙasar mu ta ciki da yanda samari da wasu ƴan mata suke ciki rashin sana'a, ga ba aikin yi, ba harkokin da ake ɗan samun kuɗaɗe na shiga ko kuma abubuwan da zaka ɗan kashe, shine na ce to bari ni ma na bada ilimin da nake da shi domin na tallafa mutane su samu su ma su dinga amfana da wani abubuwan da za su ɗan dogara da kansu. So amma kasuwar tana da haɗari matuƙar baka tsaya ka gane ina aka dosa ba, sannan kuma baka tsaya ka nemi ilimin ta sosai ba. Insha Allahu Duk abin da ya dace da abin da ya kamata ku sani, da yanda ake kaza, da yanda ake siyar, da yanda ake siyarwa, da yanda ma ya kamata ka gane cewa kasuwar za ta yi sama ko za ta yi ƙasa ko za a siya ko kuma lokacin siyarwa ya yi. To insha Allahu duk zan nuna mana yanda tsarin yake. So idan kana buƙatar link ɗin da za ka yi rijista na ainihin broker da za mu yi amfani da shi, zan ajiye mana link ɗin a description, amma ba yanzu ba tukunna. Wannan introduction video ne wanda nake so a nuna mana da yardar Allah. So wannan kenan. Kamar yadda kuka gani, wannan ita ce abar da za mu dinga amfani da ita idan kai da waya kake aiki. Idan ma kana amfani da kwamfuta ne, shi ma akwai wanda muke amfani da shi, wanda insha Allahu za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu nuna yanda za a yi aiki da shi da kuma yanda ya kamata mu ɗauka kuma mutane su amfana. Kada mu manta cewa a wannan channel tamu ta Mu Koyi Forex zai kawo muku darasi ne akan wannan harka ta kasuwancin forex, forex trading daga farko har ƙarshe, yanda mutum zai kasance shi ma zai iya zai shiga wannan kasuwa a buga da shi, a yi hada-hadar wannan kasuwanci na forex ba tare da ya tsaya ya wani kashe wasu kuɗaɗe masu yawa ba. Kaɗai dai abin da kawai kake buƙata shine kana buƙatar ka samu waya da Android da kuma network da kullum, sannan kuma ka buƙaci ainihin kasuwar da za ka dinga yi a kowane yanayi, wanda insha Allahu a cikin wannan training duk zan nuna mana yanda za mu yi waɗannan abubuwan insha Allahu. So sannan ya kamata mutane mu san cewa shi fa wannan harka da ake yi fa kowace duk duniya ne ake yin ta, ba wai kamar harkar kati ne na arbitrage da zaka zo ka yi a ce ma a wannan katin baya hawa, ya daina hawa kaza, ya daina hawa kaza, ya daina hawa kaza. Wannan kasuwar ta forex ana yin ta 24 hours ne in a day, amma 5 days in a week, saboda ba a yin ta a weekend. Amma akwai wasu ainihin currencies, ko kuma in ce akwai wasu nau'i na ainihin kuɗaɗe da ake trading ɗinsu a weekend ɗin ma, wanda shi ma insha Allahu za mu zo mu yi a bayani. Waɗanda suke cikin VIP group ɗinmu na forex sun riga sun sani, sannan kuma waɗanda mun kusa gamawa da su ma sun riga sun san cewa eh, wannan harka tamu ta forex insha Allahu ta yi nisa, kuma yanzu haka wasu sun fara training, suna ainihin samun ɗan na kashewa abin da zai wannan. Sannan kar ku ji na ce na kashewa, a'a, wannan forex ɗin kai za ka yi limiting kanka nawa kake so ka samu a kasuwa, saboda ya danganta da risk management ɗinka, ya danganta da yanda kake manage risk ɗinka a wannan kasuwar. Kuma mu sani cewa kasuwan nan ba haka kawai ake shiganta ba. Na farko sai ka tsaya ka yi analysis, ka yi making decision, sannan ka san a me za ka siya, sannan ka san me kasuwar ma take a tafiya. Idan dai har aka gama wannan, to wannan insha Allahu bana gaya mana cewa, ko kuma ina mai tabbatar mana cewa lalle lalle za mu samu alkhairi, kuma za mu samu alfanu sosai da sosai, za mu samu abin da ya dace, kuma za mu ainihin gane wannan kasuwa cikin sauƙi. So ina so in gaya mana cewa, ina so na sanar da mu cewa a duk wanda yake sha'awar shiga wannan aji namu, to zai iya mana magana. Akwai link da zan ajiye na WhatsApp na ainihin Mu Koyi Forex na wannan WhatsApp ɗin. Ka kasance kana ciki. Sannan muna buƙatar mu samu kamar subscribers na wannan channel ɗin, wanda zai ba mu ƙwarin gwiwa, domin gaskiya bana so na koyar da mutane 'yan kaɗan, ina so mutane da yawa su amfana, waɗanda idan na samu kamar mutane guda 1,000 ko 2,000 suka amfana da wannan abin, to na san insha Allahu su ma za su yaɗa ilimin a wani guri domin mutane su ma 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Da na yi tunanin na kira meeting na mutane mu zo mu haɗu, sai na ga gaskiya ni ba zan iya wannan sponsoring ɗin abun ba har aka yi wannan yawan. Sai na ce to ya kamata kawai na buɗe wannan kafa, saboda ban san duk duniya mutane suna da buƙatar ilimin, ban san a ina ainihin ilimin zai riga ya je ba. So in dai kana da wani ƙani ko ɗa ko ɗan uwa ko wani aboki, zaka iya tura mai wannan group na wannan channel mai albarka, sai ka tura masa shi yayi joining domin ya samu shi ma ya koyi waɗannan abubuwa. A ƙa'ida ni ana biya na gaskiya, so wannan dama ce na ɗan ba mutane, kamar scholarship ne na ba mutane domin su amfana da wannan abun, kuma su samu su ma su ɗan ƙaru da ilimin da Allah ya bamu, shi ne kawai. So amma akwai ainihin VIP class gaskiya. VIP su kuma zan koyar da strategy ne kamar guda biyu zuwa uku a nan. Zan koyar da strategy kamar guda biyu zuwa uku wanda Su kuma 'yan VIP, su kuma gaskiya ba su da wannan strategy ɗin nasu is not is unlimited. Wa'inda suke cikin ainihin VIP is unlimited strategy da za su koya. Za su ba za su koyi, ba zan yi limiting ɗinsu zuwa ga ainihin abin da ainihin za su wai tsaya a ce su daga nan an gama ko wasu abubuwa ko wane na no a strategy su yana da yawa. Sannan kuma za mu ci gaba da wannan training nasu, sannan kuma muna trading tare, saboda akwai type na traders da za mu zo mu bayani. Kowa zan nuna mishi category na trading ɗin da ya kamata ya yi a cikin wannan kafa tamu mai wannan. Sai dai duk bidiyon da ka kalla, kar kai switching, kar ka ce kaza. In baka kalle shi ba, ka ƙara dawowa, ka ƙara maimaitawa, ka ga yanda abun yake insha Allah. Sannan na gaya mana akwai brokers kala kala, brokers kala kala da ake amfani da su, waɗanda wasu suna da ainihin manipulation a kasuwa, that is suna cutan mutane, mutum sai ya kasa gane ya abubuwan nasu yake. Wasu kuma zaka ga suna widening spread ɗinsu, wato sai ka zo sai ka shiga a yi dabara kuɗin ka ya ƙare. Wasu kuma ba za su baka dama ka ɗan yi trading da ɗan kuɗi ɗan ƙanƙara ba. To insha Allahu zan kawo mana broker wanda za mu yi amfani da su domin ko da kai beginner ne wanda ka fara wannan harkan forex ɗin, so za ka yi amfani da waɗannan brokers ɗin kuma za ka ɗan samu abin da ka samu. Akwai waɗanda manya-manya ake buƙata su yi da shi, su yi amfani da wannan trading na forex. Wasu ana buƙatar manya su ne za su yi aiki da wannan. So amma banda wannan, mu kuma za mu yi amfani da broker ne yanzu. Za mu yi amfani da wannan brokers ɗin da za su ba mu dama mu yi trading a ainihin ɗan ƙaramin account amma mu samu riba. So insha Allahu zan kawo mana su, kuma zan kawo mana su a cikin wannan ainihin kafa tamu, ko in ce wannan aji namu na mu koyi crypto, mu ko no, ba mu koyi crypto ba, afwan, mu koyi crypto wata channel ɗita ce ita ma da na koyar da crypto trading da kuma abubuwa. Zan kawo mana insha Allahu waɗannan abubuwan waɗanda za mu zo mu yi aiki da su danka daki daki, za mu zo mu koyar da su, wanda insha Allahu babu wani mutum da zai zo kuma ya ce a ƙorafi, zai yi ƙorafi ko ya ce ainihi bai gane ba ko wasu abubuwa ko wane ne. Da yardar Allah kawai muna neman fata da kuma ainihin addu'a, Ubangiji Allah Ubangiji ya bamu nasara kuma ya sa mu samu mu cika mu gama wannan abin da za mu yi cikin kwanciyar hankali, sannan kuma ya bawa duk wanda yake buƙatar yin wannan abin dama, ya bashi dama ainihi ya zo ya yi, ya koyi wannan harka cikin sauƙi, ya zo ya yi ta ba tare da an samu matsala ba. So kawai dai abin da nake gaya mana shine muna buƙatar wannan channel ɗin tamu ku samu gaskiya ku yaɗa ta zuwa ainihin ƴan uwa da abokanan arziki waɗanda kuke ganin kuna so za su amfana, su ma su amfana da wannan abar, domin su ma su ɗan samu su ci garaɓasar wannan ainihin promo da nake so na bayar, wanda idan dai har ya wuce wannan tsarin, gaskiya ina tunanin duk wanda yake buƙata, kamar yadda kowa ya sani, ina karɓar ainihin charges, kuma gaskiya charges ɗin baya yana da yawa saboda ina karɓan kuɗaɗe da yawa gaskiya. Kuma amma insha Allahu in ka biya, ba na tunanin za ka samu matsala ko wani abu wanda zai sa a ce wai baka fuskanci me nake koyarwa ba. So amma dai ku sani gaskiya a wannan harkar akwai ainihin VIP, akwai kuma abin da ba komai zan faɗe shi a nan ba, amma dai na san in dai ka tsaya ka bi knowledge ɗin, zaka samu ainihin beginners dai da zaka samu ainihin yanda zaka yi trading. Wani zaka ga ya iya trading ɗin, abin da yake buƙata kawai yana buƙatar misali, yana buƙatar yanda zai shiga kasuwa. Wani zaka ga yana buƙatar yanda zai yi, ya za a ya saita, ya za a ya zo ya trading ne ya wani, ya za a ya gane a candle kaza sama yake, ya za a ya gane candle kaza ƙasa yake, ya za a yi wani haka. Duk za ku ga mutane suna yi. So amma insha Allahu idan kuka kasance da mu a wannan channel tamu mai albarka ta mai suna Mu Koyi Forex, wanda ni Awwal Ali Umar zan gabatar mana da shi, insha Allahu ba ku da matsala. Za ku tsaya za ku gane wannan harka cikin daki-daki, wanda yana nuna cewa idan dai har kana da waya hannu kuma tana da internet, to lalle baka da matsala wajen samun kuɗi a wannan kafa tamu mai albarka, wato yanar gizo-gizo, saboda mutane da yawa sun yi kuɗi, wasu ma sun bar aikin gwamnati, wasu aikin banki suke sun daina, to da dai sauransu abubuwa kala-kala. So insha Allahu bana gaya mana cewa mu zo ko Mu takura kanmu ko wasu abubuwa ko wane ne, ba haka bane. Kawai abin da ake buƙata, kawai ana buƙatar ka mai da hankali, sannan ka tsaya ka gane ya abubuwa suke tafiya, sannan ka gane cewa eh, lalle lalle da abin da wane yayi kai ma za ka iya shi. To wannan shine abin da nake so mutane su fuskanta kuma su san cewa eh, lalle lalle akwai, ana samun kuɗi a kasuwar forex, sannan ana samun kuɗi a yanar gizo-gizo ta hanyar abubuwa. Kawai dai abin da mutum yake buƙata, yana buƙatar ilimin ne kawai. Idan har ka samu ilimin abu, to shikenan, ka riga ka gama da shi. So wannan shine abin da nake gaya mana a taƙaice. Sannan kuma ina so mutane su sani cewa lalle lalle wannan harka namu na kasuwancin forex, wannan kasuwanci namu na forex, harka ce wacce misali ba ma misali ba kowa ne gaskiya yake koyar da ita yanda ya kamata ba. Wani zaka ga yana koyar da ita ɗin, amma yana ɓoyewa saboda baya son mutane su riga su san me yake yi haka. Wani kuma zaka ga a'a, yana yi ɗin kuma yana so mutane su sani, so amma gaskiya yana karɓar kuɗi a hannun mutane wanda ba kowa ne zai iya biyan wannan abun ba. So wani kuma zaka ga kuɗin yake nema, bai iya harkar ba, amma kuɗin yake nema domin ainihin ya ɗan samu abin da misali zai dinga rufa wa kansa asiri. So duk da hakan dai ba wani abu bane gaskiya. Abin da dai kawai ake so shine idan dai har ka ce wa mutum zaka koyar da shi harkar forex, to gaskiya ka gaya masa eh cewa lalle lalle in baka iya ba, ka sanar da shi cewa baka iya ba. Idan kuma ka iya, to ka gaya masa cewa eh, ka iya. So don haka sai ka ga ya riga ya sani cewa lalle lalle bai yi asarar kuɗinsa ba. So wannan shine yanda ake faɗa. To kafin na ƙarƙare wannan bidiyo, zan ɗan ƙara ja mana hankali akan cewa shi fa wannan harka ta forex harka ce wacce ake yin hada-hada wajen siya da siyarwa, amma kuɗaɗen Turawa, wani lokaci ma har kuɗin mu na gida Najeriya. Zaka iya siyan duk kuɗin da kaga dama da wani kuɗin, amma ba wai ka siya da kuɗin da kake da shi zuwa ko wani kuɗi wanda misali ba shi ne yake yi maka ba. Kamar yadda kuke gani, waɗannan kuɗaɗe ne. Akwai wannan euro ZAR, that is wannan rand, kuɗin wannan ne, euro ne. Sannan akwai USD, wannan wasu ne daban, duk zamu zo mu yi bayani. So bari in ɗan koma kamar nan gurin da kuke gani, euro ne versus USD, wato da euro da dollar, that is European kuɗi, da kuma USD, that is United States dollar. Akwai baht, akwai ainihin crypto, ya danganta da setting abin da zan zo, duk zan zo na nuna mana insha Allah. So wannan muna kiranta da suna, da yanda ake installing ɗinta, da yanda za ka yi setting ɗinta, da yanda zan nuna mana yanda za mu saita ainihin demo account ɗinmu mu zo mu fara. Sannan kuma da yanda ainihin za mu zo mu yi aiki da kuma ainihin ita a wannan abar tamu, da kuma yanda za mu zo mu saita komai da komai, da yanda za ma mu zo mu shiga kasuwar ma insha Allahu, daki daki za mu zo mu fara. So kawai dai abin da nake so shine idan kana da ɗan uwa ko aboki ko waye kana so ya koyi wannan harkar, baka masa baƙin ciki ko wasu abubuwa, ka yaɗa wannan abun domin ya amfana. Sannan ina gaya mana zan ajiye link na group a description. Zan ajiye link na group a description. Akwai adadin mutanen da idan muka kai wannan adadin, to lalle lalle daga su a duk wanda kuma zai shiga zai biya kuɗi, kuma gaskiya kuɗin yana da tsada. So sannan still akwai kuma wani adadi da za mu riga mu kai. Sannan akwai kuma wani group ɗin banda wannan group ɗin da za mu yi training na free. Akwai kuma advance, akwai beginners, akwai advance, akwai intermediate. To wannan level ne na kowane trading da wasu abubuwa. Duk wanda kake so za ka yi bayani, idan kana so ka shiga advance, to akwai kuɗaɗe da ake biya, wanda wannan gaskiya har one on one session muke yi da su. Za mu kira mi one on one idan ma mutum yana so ya zo gida, shi wannan advance ne gaskiya. Akwai intermediate, shi kuma wannan shi ma wannan muna ɗan yin session, amma akwai time ɗin da muke a rana. Akwai kuma wannan beginners ɗin, shi za mu gabatar, wanda insha Allah shi ma idan ka yi da knowledge da skills guda ɗaya za ka iya trading, sai dai in kana so ka yi advancing kanka. Kuma kowanne akwai abin da ya tara, sannan kuma akwai alkhairin da ake samu a tattare da shi. So sannan kuma ina so kowa ya saka a ransa cewa kada ka hango kuɗin, kada ka hango kuɗin, ba kuɗi ake hangowa ba a harkar forex, a'a, ilimin ake so. Ana buƙatar knowledge ɗin, knowledge first. Idan ka riga ka samu skills ɗin kai komai, to lalle lalle ka riga ka gama da babban abin da kake buƙata a wannan kasuwar. Idan har ka samu skills ɗin wannan forex ɗin, ka gama da babbar abin da kake buƙata a wannan kasuwar. Knowledge ake buƙata na komai kafin a zo a fara wani abu. Idan har ka samu knowledge ɗin, ka riga ka gane ya abin yake tafiya, to ka gama da wannan kasuwar. Ina ƙara maimaitawa.
Kada ka ce za ka yi trading wannan abun ba tare da kana da ilimin abun ba. Ba zai yiwu haka kawai ka je kasuwa ka ce za ka fara siya da siyarwa ba, ba tare da kana da ilimin yaya farashin kasuwan nan yake, ya me da me da me ake siyarwa, ko a the participant of the market, menene price ɗin yau, sannan me yau ya kamata na siya na siyar. Sannan duk waɗannan abubuwan, dole kafin ka shiga kasuwa sai ka riga ka san ainihin yau me ya kamata na siya, sannan a ina ya kamata na siye shi, sannan in ya je ina, in price ɗin ya kai yaushe ya kamata na siyar. Duk waɗannan abubuwan duk irinsu suna nan gurin da kuke gani, nan gurin da kuke gani suna ciki waɗannan abubuwan. Duk wannan strategy ɗin da ake magana yana ciki. Kamar nan gurin, bari in ɗauki muku misali. Nan gurin da kuke gani, wasu mutane ne suka zo kasuwa, suka shigo kasuwa da safe, sai suka tarar da kasuwa a nan gurin, sai suka ce bari mu ɗan siya. Sai suka siya, da suka siya, wani suka siya, wannan ma ya dinga bin su, suna ta siya, suna ta siya. Da aka zo nan gurin sai kasuwar ta sauka, sai wasu suka ƙara cewa a to tunda price ya rage, sai suka ce mu ma bari mu ƙara siya, bari mu ƙara siya. To da suka zo nan gaba ɗaya sai suka taru, sai suka fara siyarwa, suka fara siya. Wannan kuma wani babban mai kuɗi ne, kamar misali nan gurin da kuke gani. Misali kamar wani babban mai kuɗi ne ya siyi oda nan gurin. Misali wannan kamar wani babban mai kuɗi ne ya zo da kuɗaɗe da yawa, ya siyi oda da yawa. Da ya siya a nan gurin, sai aka zo aka samu ƙananan masu kuɗi, su ma suka ɗan dinga siya, suka ɗan dinga siya, suka ɗan dinga siya, sai aka samu wasu manya-manyan masu kuɗi suka zo suka. To kamar haka ne, idan ka je kasuwa dole za ka tambaya ka ce wai price ɗin abu kaza nawa ne yau? Idan ka ji yayi sama, so ka rabu da shi. Idan kuma ka ji yayi ƙasa, za ka iya siya, za ka siya. In ka siya, zuwa an ɗan jima sai ka ƙara dubawa ka duba. To ba tambaya ake ba wannan kasuwar, ilimin ka da sanin abin shine zai baka dama ka gane ya kasuwar take. Ilimin ka da sanin abin shine zai baka dama ka gane ya kasuwar take. Idan kuka kula, za ku ga ina ta yin zane-zane. To wannan zane-zanen kamar language ne, ko kuma in ce yare ne na kasuwa da ake yi a gane cewa ina kasuwa za ta yi, ina za ta tafi, sannan kuma menene ya kamata a yi. To wannan shine ainihin ɗan zane-zanen da kuke gani, kuma da shi ake cin wannan kasuwa insha Allah. Wanda idan dai har ka riga ka gane me aka yi, sannan kuma ka tsaya ka fuskanci me aka koyar, to da yardar Allah a baka da ainihin matsala, kai ma za ka zo a buga da kai. Kamar yanda ainihin baturen America yake wannan trading ɗin, haka baturen da yake Ingila yake wannan trading kuma yake making kuɗi, yake making kuɗi a koyaushe. Kai ma haka za ka zo ka dinga samu har ma ka samu dama ka koya wa wani wannan harka. So waɗannan abubuwan su ne insha Allah. Kawai abin da nake so shine, kamar yadda na gaya mana cewa ya kamata duk wanda ka san kana da ɗan uwa ko aboki ko waye kana kuma yana da sha'awar koyar wannan harka, to ka gaya masa wannan channel. Wannan introduction ne a beginners, ga beginners level nan, sannan akwai advanced, akwai status, akwai intermediate. So in dai kana da shi kaga kuma kana buƙatar ka taimaka masa, za ka iya taimaka masa. Kamar misali mutum ne yana so ya yi abubuwa kala-kala. To ga dai shi nan ala ayyi halin, tunda dama na gaya mana introduction video ne, kuma ba na son a bidiyon ya tsayi in Allah ya yarda. So wannan shine a taƙaice. Kuma ina so in sanar da mu cewa zan ajiye mana link a description wanda misali mutum zai danna ya je ya rijista. Zan ajiye link ɗin, sannan kuma zan fara ajiye link ɗin group. Kada ka sake kai trading ba tare da broker da zan kawo mana ba, domin kar ka je ka dinga yi ka rasa kuɗinka, ka ce ainihin mu muka ja maka ko kuma ni na koya muku ko waye. A'a, akwai broker da na gwada, kuma insha Allahu da su za mu yi aiki, kuma su zan kawo mana da yardar Allah. So kada ka je ka yi wannan trading ɗin ba tare da ka yi ba. Zan ajiye link a description wanda idan za ka yi rijista, za ka yi rijista da su ne, za ka buɗe account, za ka yi komai. An gane ai. To wannan shine, kuma zan nuna mana yanda ake nemo su da yanda za ka gan su a cikin ainihin platform. So ina so mutane su link ɗin da zan ajiye da kuma ainihin group ɗin da zan buɗe. So mutane su joining. Za mu buɗe link guda biyu ne, akwai Telegram group, sannan akwai WhatsApp group. To yanzu da WhatsApp ɗin za mu fara. Idan muka fara WhatsApp group ɗin, saboda ainihin chatting, tambayoyi da komai, wasu abubuwa da nuna screenshot da komai. So bayan mun fara wannan, sannan kuma sai mu tafi zuwa ainihin Telegram group, wanda insha Allahu a nan za mu ɗan dinga ba da signal ma ta entry, da kuma ainihin za mu dinga bayar da ainihin wannan signal na ainihin ko idea na trading duk ranar Juma'a da yardar Allah. So wannan shine, ina so mutane su danna mana like. Duk bidiyon da ka kalla, idan baka gane ba ka maimaita shi, idan baka gane ba ka maimaita shi. Forex ba wai abu ne mai wahala ba idan har ka samu wanda zai koyar da kai tsakani da Allah. Sannan ba wani abu ne wanda zai saka ainihin a cikin damuwa ba idan har ka san cewa lalle lalle kana da ainihin lokaci da kuma kana so kai ma ka koya. Kawai abin da ake so ka sa a ranka cewa tunda ni mai koyarwar na iya, to kai da kake son ka koya me yasa ba za ka iya ba? Tunda har ni da nake koyar da kai na iya wannan harkar, to kai me yasa ba za ka iya ba? Shine tambayar da za ka yi wa kanka. Ka sani cewa babu wani abu da ɗan adam ba zai iya ba a rayuwar duniya matuƙar ana yin shi. Idan har wane ya yi, to kai ma za ka iya shi. Idan har wane ya yi, kai ma za ka iya. Kuma a wannan abun shi yake nuna cewa eh, lalle lalle in wane nan ya yi, ni ma zan iya wannan abun. Kuma yana nuna cewa to tunda har wane ya yi, su wane sun iya, to dan me yasa ni ba zan iya ba? So wannan shine ainihin tambayar da zaka gaya wa kanka, kuma abin da zaka sanar da kanka cewa to ashe ma abin da kawai yake buƙata shine mayar da hankali. Kawai abin da ake buƙata a nan shine ka mayar da hankali, sannan ka tsaya ka fuskanci me bidiyon yake nunawa. So wannan shine a taƙaice, kuma insha Allahu bidiyo yana nan zuwa. Na biyu za mu fara da introduction da yanda zaka buɗe account. Bayan ka buɗe account ɗinka, da yanda zaka zo ainihin ka buɗe ainihin live account, da yanda zaka nemo abubuwa dai ga su nan dai ga su nan. Kowane bidiyo insha Allahu a cikin introduction zan faɗi title ɗinsa da komai da wasu abubuwa waɗanda wasu sun riga sun san wannan abu. To a cikin title ɗin zan nuna wasu abubuwa waɗanda misali in ina magana zan nuna abin da mai yiwuwa kai baka sani ba. So ya kamata a ce duk tun daga farko har ƙarshe zaka dinga a kallon wannan bidiyo saboda kar wani abu ya wuce ka. So kada ku manta, wannan harka ce da zan koyar da ita. Zan koyar da ita domin mutane su amfana. Zan koyar da ita ne domin amfanin mutane, domin ainihin kowa ya dogara da kansa, ka dinga samun ɗan abu na kashewa. Kuma babu hanya da harka da take ci take tafiya yanda ya kamata in dai kana da iliminta, kuma za ka yi trading ɗinka, za ka zo ka sa abinka ba tare da damuwa ba sama da wannan harka da muke kira harkan forex trading, wato harkan trading na online, wato siyan kuɗaɗen waje daga ainihin wannan kasuwa ta forex market. Wannan farfajiyar da kuke ganin ta ita ce kasuwar. A cikinta ne ake cin kowane kasuwa, kowace haja a cikinta ake ci kowace. Sannan kowane bidiyo namu zai dinga ɗaukan minti 30 minute ne, zai dinga ɗaukan minti 30 zuwa 40 insha Allahu. Kowace lecture shine abin da za mu dinga yi. Sannan idan kana da tambaya, zaka ajiye mana tambayar mu a misali a comment section ko kuma ka yi a cikin group insha Allahu. Sannan a cikin group ɗina ba a tura link. Idan ka tura link, immediately zan cire ka. Kana tura link zan cire ka daga group ɗin, saboda waɗanda suka ɗauki class ɗinmu na ainihin arbitrage sun san wannan abun, sun san harkar, sun san kuma haka muka gabatar da ita. Sannan kuma banda wannan ɗin ma, banda wannan harkoki, sun riga sun san yanda muka tafiyar da ita. Ba ma bari wani ya tura link ko kuma ka zo ka yi abin da ba shi bane ba. To wannan shine insha Allahu. Kuma sannan abu na ƙarshe, na kusan ƙarshe da zan gaya mana shine, kada ka tsorata, kada kowa ya tsorata a wannan harka. Kada ka tsorata a wannan harka. Ana yin ta kuma mutane suna yi. Sannan ba scam ba ce, a harka ce dai kawai da take buƙatar ilimi da kuma ainihin focus. Idan dai har za ka tsaya ka fuskanci me yake faruwa, ka gane ainihin ina aka dosa, so ya kamata a ce kai ma ana damawa da kai. Kada ka tsorata gaskiya. Da farko abin yana da wahala, amma bayan kuma ka tsaya ka gane abin, sai ka gani cewa ashe ma ba wata wahala ce da shi ba. So wannan shine insha Allahu a taƙaice. Kamar yadda kuka sani, sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex. Ban yadda wani ya tura mani link a cikin group ɗina ba. Wannan introduction ne da muka yi na kan harkar forex, kuma insha Allahu shine bidiyo na farko da zan fara ɗorawa akan wannan channel tamu mai suna Mu Koyi Forex. Insha Allahu TV channel. Idan za ka yi kar ka manta. Sannan akwai kuma a group ɗin akwai beginners, akwai ainihin intermediate, akwai kuma ainihin advanced. So kowanne insha Allahu idan ka tsaya ka biye da mu, za ka amfana kuma za ka zo ka ci ribar wannan abin insha Allah. So wannan kenan a taƙaice. So wannan shine abin da nake so na nuna mana, kuma shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne zan ɗauki wannan aji namu na wannan forex trading. Wannan forex da kuke gani, trading na forex, ni zan ɗauki wannan aji namu na forex, kuma insha Allahu ni zan ja ragamarsa. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya shige mana gaba, ya ba mu sa'a, ya kuma taimaka mana akan abin da za mu gabatar. So wannan kenan. Allah shi kenan, ina tunanin shine sai mun haɗu a darasi na farko insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.